Akram kalla, yau tambaya ta farko mai ita tana cewa wai shin Allah ga ta malam, idan mutum ya shiga musulunci ba tare da an bashi kalmar shahada ba, saboda tsananin zaman shi a cikin musulmi ya fahimci kalmar shahada, ya fahimci duk abubuwan da ake shiga musulunci, kawai sai ta yi kalmar shahada ita kadai, kawai shi kenan, kuma ta je ta yi wankan ta ita kadai, ta ci gaba da sallah, yaya musuluncin ta?
Musuluncin ta yayi. Musuluncin ta yayi. Najashi sarkin Habasha wanda ake kira Ashamatu, wanda ya musulunta lokacin manzon Allah, ai ba a hannun manzon Allah ya musulunta ba, yana garin sa ya shiga musulunci kuma ya koye musulunci bai faɗa wa kowa ba har ya mutu akan haka. Allah ya sanar da annabi ta fuskar wahayi cewa wancan bawan Allah ya musulunta. Allah ya sanar da manzo sallallahu alaihi wa sallama cewa ai wannan bawan Allah ya musulunta. Manzon Allah ya sanar da sahabbai a Makka cewa wani bawa cikin bayinka, wani bawa kai cikin bayan Allah ya rasu, bawan Allah salihi, ko zo mai masa sallah. Ko sallah ba a yi masa ba a garin tunda ba a san musulmi ba ne. Da haka idan wani mutum ya san musulunci ko ta hanyar karatu, sai karanta wata takarda da take bayanin musulunci da sharhin kalmar shahada da kuma cewa in an shiga ta ne, in an faɗe ta ne an shiga musulunci, sai kika faɗa kina mai kudurin ma'anar da kalmar shahada ta kunsa, shikenan kin zama musulma, ba sai wani ya baki kalmar shahada ba. In namiji ne ma ka zama musulmi, ba sai wani ya baki kalmar shahada ba. Na'am.
Sai tambaya ta gaba, mai ta tana cewa aka makalla ni ne dai aka sake ni. Lokacin da aka sake ni washe gari sai na ga al'adarta. To shin na tashi lissafin tsarki da wannan al'adar ko kuma zan rabu da ita sai bayan na ga wata ta gaba tukuna in lissafin a iddata?
To a lokacin da aka sake cikin tabbatar babu al'ada sai washe gari. Dan haka daga al'ada da ke gani ta washe gari din zaki fara lissafi. Daga ita zaki fara lissafi.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa washin Allah ga ta malam, ni ne dai a aljanu suka dame ni kuma na zo nan aka yi min ruqiya, to amma sai aka sa min sharraɗi cewa in bar kallon TV, in bar sauraron waɗansu kaset haka na batsa, in bar jin wani kaset na wake-wake. To sai ya zanto ko falon mai gidana ba na fitowa. To akramakallah, da aka yi min ruqiya dai alhamdulillah. To jin tsoron kar su dawo, to ko CNN ake dubawa wallahi ba na zuwa. Kuma na shiga mota aka sa ƙasar na kiɗe-kiɗe, yaya zan yi akramakallah? Ko kuma yaya zan yi ne? Ina tsoron kar su dawo dai yanzu kan alhamdulillah. Kuma bayan haka akramakallah, a bani wata addu'a wanda zan ci gaba da yi wanda ba za su sake dawowa ba.
Farko dai muna taya ki addu'a, muna roƙa miki Allah ke da ire-iren ki yadda Ubangiji ta Allah ya warkar da ke, Allah ya ƙara tsare ki, ya shiga tsakaninki da su kasu ta sake dawowa gare ki. Sannan kuma babban abin da yake zamewa mutum hirzi ko tsaro daga aljanu shine ba kamar zikirin Ubangiji ta Allah. Kullum zikiri ko rashin ɗaya yake. Shedan yana son wanda yake gafalalle wanda baya zikiri. Haka shedan yake, yana neman gafalallen da baya zikiri. Ku duba cikin hadisi, manzo Allah yake cewa shedan zai zo wajen mutane lokacin da suka kammala alwala, amma da zarar an fara kiran sallah sai ya fita a guje, yana ihu yana ƙaraji. In an kammala kiran sallah ba zai sake dawowa. Ana kammalawa zai sake dawowa a guje. To daga nan gurin idan an zo ana iqama sai ya sake tafiya kuma. Bayan an kammala iqama ba zai sake dawowa ba, zai ƙyale dan adam ya riƙa ƙoƙarin jefa ma wasu wasu cikin sallah ko ya jefa miki wasu wasu cikin sallah. To amma idan mutum ya riga ya saba da yawan zikirin Ubangiji subhanahu wata'ala da kalmomin da suka dace, zikirin safe na yamma na dare na kowane lokaci yana yi gwargwadon ikon sa, gwargwadon ikon ki da iyawarki, to wannan sai ya zanto tsaro a gare ki da izinin Ubangiji ta'ala. Sannan kuma wani abu na biyu shine shi zikiri bayan furta shi da baki, kallon ma'anar abin da nake furtawa yana da tasiri. Kada zanto ina zikirin zuciyata ta zama gafalalliyar zuciya, wato baki na na faɗin abin da zuciyata ba ta hango ma'anarsa. So ake baki na na faɗin abu zuciyata na ƙoƙarin hango ma'anarsa. To wannan shine zikiri na mutumin da yake ba gafalallen mutum ba. To haka kuma ake son kowa ya zama tsakanin mace ko namiji. Wannan zikirin idan kika lazance shi bisa ga wannan siffar da izinin Ubangiji, wato zaki samu karo da tsaro mai yawan gaske. Idan kin shiga motar haya aka kunna, babu yadda kika iya da ranki, amma ai zaki iya zama ki toshe kunnen ki haka, ki shiru ba ki ji. Wannan zai taimaka miki. Waɗansu masu ƙarfin hali sukan yi ƙoƙari su yi wa direba magana, Bawan Allah ka kashe mana wannan kaɗe kaɗe mai amfanin su. Waɗansu direbobin sukan ansa, waɗansu kuma 'yan duniya ne, har zagin mutum ma sai su yi ko faɗin bakar magana. Duk wannan ba zai cutar da ke komai ba dan ya zage ki ko dan ya faɗa miki bakar magana, ƙara miki matsayi yayi a wurin Allah.
Allah.
Dan ke kin yi inkarin munkar ne, wanda inkarin munkar sufa ce ta mummuni na gari, yayi inkarin dukkan wani munkari ya gani. Yawanci mukan tsorata ne ko mukan firgita ko abin ya mana kwarjini mu kasa yin magana, amma ya kamata mutum ya yi magana da sauransu. Ko shawara da Allah, bawan Allah kai ku sako da karatun Qur'ani ba. Kuma wannan shine amfanin wata hikima da na gani wajen wani abokina. Shi yana shiga motocin haya irin dogayen nan zuwa Lagos zuwa ina ne, wani lokacin sai a zo a yi ta sa kaɗe kaɗe da wake wake. Shi kuma sai ya fito da kasa ɗinsa na karatun Qur'ani ya ce yana da yanci shi ma ya biya tiket, sai an sa masa koda na minti 30 ne, tunda ya yi haƙuri ya saurari kiɗa na awa 2, shi ma a sa masa wannan. To waɗansu direbobin su sa, waɗansu kuma a yi ta tsiya tsiya da shi har dai da ƙarshe a fitar da sakamakon cewa to kar a sa kowanne ya da aiki kowa ma ya bari. To Allah kalli dai ai wai za suka ce kan ai shiru ya fi kiɗa ko mun daɗin sa, ko mun daɗin kiɗa kan shiru ta fi. To wannan zai taimaka. Ma'ana sai na ga yana da dabara ko taxi ya shiga dan taxi ya saka za sai ce da Allah da Allah jarraba mu wannan kasa din yanzu na so shi ko yana yi ko baya yi. Ba zai ce masa a cire wannan waƙa ce ga Qur'ani ba, kila ba zai ji ba, waƙa ce ga wa'azi ba, kila ba zai ji ba, zai ce na ruwana da wa'azin ka riƙe kayanka, amma da Allah din jarraba mu wannan kasa din na ga tukur ko da ɗinka tana yi, sai ya sa. To sai ya ƙyale shi ai ta tafiya ce da Allah bari har zuwa idan an tashi fita na abin. Wani an tashi fita sai ce ya in bar maka zaka dan ji ko zaka bani ko in baka aro. To sai ga da haka da haka wato hanya ce ta da'awa ta yaɗa manufa a tsakankanin jama'a. Wato yin amfani da hanyoyin yaɗa manufa na wayo da dabara ya kamata muna yin amfani da su mazan mu ko matan mu. Na'am.
Alhamdulillah. Sai dan uwa wata yar uwa take cewa wai shin Allah gata malam, sallamar arniya wanda ta riga ta zauna a cikin musulmi ta iya sallamar in ta yi ya kamata mu amsa ko kuma mu da mu amsa yadda muke amsa namu ɗan uwan musulmi ya kamata mu amsa mata ko kuma ya kamata ta yi mana sallama?
Malamai sun yi saɓani kan cewa wanda ba musulmi ba idan ya maka sallama yaya za ka yi. Akwai riwayoyi daga Abdullahi dan Abbas da waɗansu cikin sahabbai wanda suke ganin idan dai har arne ya furta kalmomin daidai ya ce assalamu alaikum, to ya halatta mutum ya ansa masa idan yana cikin Yahudawa ko Kirista. Amma kai ka fara masa sallama shine bai halatta ba. Amma in har yi sallama din daidai ya halatta ka ce wa alaikum salam. Wannan shine abin da aka samu daga Abdullahi dan Abbas ko Abdullahi dan Umar kamar da Imam Bukhari ya rawaito cikin littafin Al-Adab al-Mufrad.
Sai tambaya ta gaba uwa tana cewa akar makalla mun yi dan wata muhawara ne da mutanen yan uwana, ni na ce mutum ya je maka don ya je yana bara bai halatta ba, su kuma sun ce a'a bara a cikin musulunci ai ba haramun ba ne, bara kuma ya za a ce da mun je abin da can ba garin annabi ba ne, kuma ya za a ce wai mu je bara a can wai bai halatta ba. Idan ce a'a ni dai malamai suna cewa in an je don mutum ya je ya yi bara a can, kuma su kuma hukuma na can suna hanawa, to suka ce a'a wai ba laifi, to wai akar makalla shin ya abin yake?
An ji garin annabi ne, to shi annabi mabarashi ne? Ai shi annabi ba dan bara ba ne. Annabi dan saboda san rayuwa ta yanci kiwon dabbobi ya rinka yi ana biyan shi kafin ma ya zama annabi.
Allah.
Ya zo ƙofar gidanka ka koro raƙuma ko uku ko huɗu, ya je ƙofar gidan wancan ya haɗa raƙuma 20 ko 30 ya je ya kai su kiwo da yamma ya dawo a bashi kuɗi don ya samu abin da zai rayu da shi. Inda akwai wanda ya kamata ya bara shi ya kamata yana maraici lokacin da ya wannan, don ya nuna mutane yanci da rayuwa ta yancin kai. Waɗansu malamai suka ce kuma cikin hikimar haka in har ya iya haƙuri da sarrafa dabba to kenan ya cancanta ya jagoranci al'umma. Shi ne hikimar da ma kowane annabi ma sai da ya kiwon dabbobi. Annabi Zakariya kafinta ne, kamar yadda hadisi ya nuna haka cikin sahihi Muslim. Annabi Dawud makeri ne. Annabi yake cewa babu wani abinci mai tsafta da dan adam zai ci a duniya sama da abin da ya ci daga gumin hannunsa, aikinsa da kansa yayi ya samu ya ci, shine abinci mafi tsafta mafi zama halal. Sai ya ce dan haka annabi Dawud ya kasance yana ci daga gumin hannunsa. Wannan abin da annabi ya koya wa jama'a kenan, dogaro da kai bayan dogaro da Allah, himma da kwazo, aikin yi, sana'a kar mutum ya rena. Amma mutum ya zo kawai ya biya tiket dan ya je maka ya bara, ana zuwa a nemo gafara ke ki je ki nemo riyal, ana zuwa a nemo rahamar Ubangiji ke kuma kin biya tiket dan ki je ki bara. Wannan jahiltar addini ne. Manzon Allah ya fi kowa yin fada da bara, bai halatta ta ba ya haramta ta.
Sahabi idan yazo zai musulunta, sai manzon Allah ya ce zan yi maka mubaya'a ne kan abu guda biyu. Abu na farko, ka yadda ba wanda zaka bauta sai Allah. Ya ce eh, na yadda. Yace ka yadda ba za ka roki kowa komai ba. Sahabin yace eh, na yadda. Har annabi ya yi haka da miƙa musu hannu, sai ce ka yadda ko da kana kan dabba, bulalar da kake kora dabbar sai ta faɗo, ba za ka ce wane miƙo mun ba, sai ka so ko ka ɗauka da kanka. Yace eh, na yadda. Sannan annabi ba su hannu suka mubaya. Miƙo mun bulala fa ana ƙirga shi a matsayin bara. In mutum na kan dabba sai dai sauko kasa ya ɗauka. Da haka manzo Allah ke cewa dukkan wanda ya roki mutane wani abu bayan yana da abin da zai ci a wannan ranar da abin da zai ci a wannan daren, duk abin da aka bashi ya tabbatar garwashi ne na wata jahannama ya karɓa. Da haka ya riƙe ya karɓa da yawa ko ya karɓa kaɗan. Umar dan Khattab ya ce to ai ga waɗansu sun zo suna roƙon ka kana ba su. Yace to ya zan yi da su Umar? Sun nace sai sun roƙe ni, ni kuma Allah ya hana ni rowa, amma duk wanda na ba fa in bai cancanta a bashi bai tabbatar wutar jahannama na bashi. Ya rage ne ya karɓa ko ya dawo wanda kayana in ba wanda ya cancanta. Wannan su ne hadisai ingantattu waɗanda manzon Allah ya bayani akai dan tarbiyyantar al'umma akan sanin ya kamata. Amma babu yadda za a al'umma ta ci gaba tana bara tana wani allazi wahidin larabawan fidi ko turawan fidi wane ne wane ne. Al'umma daƙilewa take, kuma jahilar al'umma take zama ba za ta ci gaba ba inda ana bara. Amma matsalar shine waɗansu malamai sun ɗorewa abin gindi don cimma waɗansu bukatunsu na duniya. Amma wallahi tallahi bara ba ta halatta ba, haramun ne kaulan wahida. Bara da roƙo duk ba su halatta ba, haramun ne kaulan wahida. Sai ai magana sai Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar. Ai Ibn Kasir ce as-sa'il an al-islam, wanda ya tambaye ka wani hukunci na musulunci kar ka kore shi, ba shi ansa. Mai fatawa ake magana ba mai roƙo ba.
Akan Allah kamar gurgu ba, akan Allah ko wani makaho ko gurgu haka ko kuma kuturu haka, to kamar su ma har wannan hukuncin a kansu ko kuma a'a sai ga lafiyayyu akan
Wallahi hasu ina faɗa ma gaskiya har su.
To Allah ya samu yaƙi da zuciyar mu.
Wato kasancewar mutum gurgu ko kuturu ko makaho ba shi ke nuna talaka ne ba. Zai iya wa gashi kuturu yana da kuɗi kuma sai ya bara. Kuturu yana da gida ya sa yan haya a ciki kuma sai ya bara. Kuturu yana da motar haya, makaho yana da motar haya kuma sai ya bara. Ashe waɗannan nakasa na kuturta ko makanta ko gurguntaka ba su ke ba mutum dama ya bara ba. Abin da ke ba shi dama ya bara ya zanto baya da cin yau baya da na gobe, ya buga bai samu ba sai zo roki Allah ta fadila bani, ya halatta. Amma in ina da na yinin yau na gobe ne ba da shi, in nayi ya bani garwashin wuta na karɓa na ci. Haka manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Sannan da waɗanda yake yas'aluna nasa takassuran, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, suna roƙo ne dan su ƙara yawan dukiyar, ba wai dan ba su da komai ba. Garwashin wuta ne duk lokacin da suka karɓa. Haka manzo Allah ya nuna cikin hadisi. Wallahi ko da kutare da makafi za su ji haushi, sai dai Allah ya ba su haƙuri. A faɗa musu wannan gaskiyar su fahimta su daina, shi yafi gata a wurin su saboda a faɗa musu abin da suke so. Ai idan mutum ya zanto na ƙasashe ne, mu ne ƙasashen mu ake da azzalumai cikin masu mulki da shugabanni, amma daga nakasa kuma sai talauci. A ga wani makaho a waɗansu wuraren yana da waɗansu sana'o'i da yake, kuturu yana da sana'o'i da yake, gurgu yana da sana'o'i da yake. Kaga gurgu akan kwamfuta yana sarrafa abubuwa, yana shigar da abubuwa, ya zama ƙwararren sakatare a wata ma'aikata, amma gurgu ne, yana tafiya da irin mashin ɗin nan na gurago mai kafa uku, amma zai fice je aikin sai dawo yadda kowa zai je aiki ya dawo. Ka ga makaho babban jami'i ne na gwamnati a wani ofis, ya je ya dawo, kaga wannan ai mutunci kenan, kima kenan. Akwai wani bawan Allah da na sani makaho ne a abin nan orthopedic hospital na Kano na Dala na wajen abin nan ɗin kashi, shine shugaban na department gaba ɗaya na physiotherapy, amma makaho ne. Kaga yana da ilimin sa, yayi karatun sa. Wannan su ne makafi na fi sabilillah. Amma kawai makaho na bara, wannan ba makahon fi sabilillah ba ne ba. Da haka ni a aqida ta ma in zan ba da sadaka wallahi bana ba kuturu ko makaho akan titi wai dan ya ce min allazi wahidan ni bana ba shi. Nukan zo in samu magidanci da yake cikin halin kakanika sai in bashi. Kuma wani sadakar naira 10 da naira 20 duk ba ta da ma'ana. In kana da kuɗi sai ka kawo naira 100, naira 200 ka ba mutum ya je sai kwanan masara ya so ta tasu da tumatiri a yi girki a gidansa, shine kawo masa gata. Amma ka ba mutum naira 10, naira 20, kai baka kashe shi ba, kai baka raya shi, ma'ana kai baka ƙyale shi kuma. Amma in halin ki kenan shi kadai, ba zan ce sadakar ki ba ta yi ba, Allah baki haƙuri. In kin ba da naira 10 ya halatta in halin ki kenan kadai. Amma haka kawai ki buɗe jaka ga naira 100 100 kin ware su, 200 200 kin ware su, kina ne 500 500, 50 50 duk kin ware su, Kina neman wata ƴar yagaggiyar naira 10 wai da ita zaki shiga aljanna. Yagaggiyar naira 10 zaki shiga aljanna da ita? Dan Allah idan kin je shiga wani katon supermarket da naira 10 zaki shiga? Waɗannan fa manya-manyan su zaki ɗauko 200 500 500 ɗin wannan na zuwa supermarket na shiga supermarket. Amma naira 10 10 wata naira 5 ya galgalalliya duk manja ya taɓa ta, wannan kuma ita ce ta shiga aljanna. Ai ke ma kin san wasa ciki. Ke ma kin san wasa ciki. Ba yadda za a yi wani ku zo da naira 5 5 ku ce za ku shiga aljanna. Ina faɗa muku gaskiya ba. In iyakacin ƙarfin ku kenan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma kawai kin tara manya manyan kuɗi kin ajiye kina ba da wani naira 5 5 a cikin akwatin masallaci, kuma kuna jira ku shiga aljanna ranar tashin kiyama. Wallahi ku sake shawara, kar ma ku bari latti, kar ku bari rana ta faɗi ba ku canja ba. Wannan shine gaskiyar lamari. Wa alaikum salam. Eh? Ban ji ba.
Oh, almajiri masu Allah masu karatun Qur'ani.
To, wannan ba wata matsala ce daban ta almajirai masu bara. A da shekaru 20 30 baya almajirai bara suke ta neman a ba su abinci kawai su ci, da sun ci kuma su tafi karatun Qur'ani. Wannan ko shakka babu aulan nasu kenan a taimaka musu. A yanzu kuwa bara suke ta kuɗi. Dan a yanzu ba gidaje suke bi suna dan dago dago. A'a, suna bin titi da gidajen mai da irin ƙofar bankuna, waɗansu har ƙofar soci ba. Ta akwai inda ma ga almajirai a mashaya suna cewa yan giya a sha ruwa lafiya dan a ba su sadaka, suna cewa dan giya wai a sha ruwa lafiya. Wannan lalacewa irin tamu kuma kaga abin yayi yawa. Idan almajiri abinci kawai yake nema, wannan ya sai ki taimaka mishi. Amma ni mai neman kuɗi almajiri ni ba zan bashi ba. Ba ta ne kun bashi yayi haram ba, amma ni a fahimta ta ban taimaka masa ba in na bashi. Dan na tsora shi ne akan hanya mara kyau. Da haka ni ba zan karfafe shi akan wannan ba.
To, Malam Jafar, Allah ya saka da alheri. Wannan kun ji ma
Tambayar ƙarshe kenan Allah ta. Tambayar ƙarshe za ka yi.
Akram Allah da mun zo sun karatu kaɗan. Na jiya ma na yau kamar yana.
To shi kenan za su yi za ka rasa.
Kun ga wannan wato ga almajirai ma kenan, ga guragu ma kenan. To ina ga wanda ya fito sana'ar shi roƙo da kafcaccen riga yana wani jikan wani dan wani jikan wani. Wannan gurgu
Wannan abin da manzon Allah ya ce duk wanda ya zo yana ziga ka, wani dan wani jikan wani, dawa da kai birni ne, wane ne wane ne dan gidan mai, abin da manzon Allah ya ce ka ɗauki kasa ka watsa masa, shine sunnar annabi akan su. Oh, turaba fi wujuhil madayin. Abinda manzon Allah ke ka jimji kasa ka cika hannunka da shi ka watsa masa.
An je gidan biki, hajiya yar hajiya yar wace ce wace ce wace ce, ce to sai ki ɗauki kasa ki watsa mata.
Duk wanda za a je gidan biki ta ziga ki ko a ziga ki, hajiya mai haƙorin maka biyar wace ce wace ce, haƙorin maka biyar ai sun yawa, sai ki ɗauki ƙasa sai ki watsa mata, shine abin da zai
Sai kuma da kina jin dan naune ba watsa mata da ki sai ki dangi ƙasa sai ki haka da miƙa ki zuwa mata ƙasa. Ya ki da muka a'a wallahi wallahi haka annabi ya ce in yi, wallahi ko wajen wani malami ne annabi ne ya ce in yi haka, kuma darajar annabi kike nema. To sai takarda ta gaba wanda malam ya ce ita ce ta ƙarshe, ta wani bawan Allah wanda yar uwa take cewa don Allah Allah gata malam a ɗan gargaɗe shi saboda yayi adalci. Yace su biyu ne a wajen shi, ɗaya ma'aikaciya mai karatun boko, to yakan sa direba ya ɗauki ta kai ta har Yobe, don ta rubuta ta ce Yobe kuma, amma ita kuma kwanakin ba ta ji ƙasar nan ta ce kar a yi, kar mace ta yi ta tafi ko da Yobe ne ba tare da muharraminta ba. To wani lokacin yakan kai ta, wani lokacin kuma ya sa direba ya kai ta. Amma ni in za ni anguwa ko ganin gida sai dai in shiga motar haya a karama kalla, kuma ba ni da sabulun wanki, ba ni da sabulun wanka, sai dai babana ne zai aiko min da wannan sabulun wanka, har ma sutura ma babana yana siya min. A karama kalla, yaya wannan?
Abinda manzo Allah ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqul. Ya isi mutum girman laifi ya tozalta wanda dole ya ciyar da shi. Matarka dole ka ciyar da ita, kai mata sutura, ka bata sabulun wanki da wanka. Duk mutumin da bai haka ba to ya tabbatar azzalimi ne, kuma Allah zai kama shi ranar tashin kiyama. Sai fa in matar ta ce ta yafe, amma matuƙar ba cewa ce ta yafe ba, Allah zai fitar mata da haƙƙinta. Da haka ya kamata mutum ya kiyaye wannan.
Akram kallah, game da kyauta da suke cewa ubanni kar su ware ƴaƴa daban su musu yi musu wata kyauta, ko da ka ce muhimmiya ce. Yanzu shi wannan uban da yake taimakon ƴar shi da ake cuta a gidan miji don saboda tana da haƙuri, ko kuma don sauran ba su da haƙuri, sai ya sayi kamar zannuwa haka irin leshi mai tsada ɗin nan sai ya aika mata. Wancan duk maganar da na gaya mata a gidan miji ta yi haƙuri tana yi. Ku kuma ke kin wa mijinki kaza, ke kin wa mijinki kaza, ke kin wa ka baran saya miki ba, sai ya saya haka, ya yi zalunci.
Ai ladabi ne wannan, ladabtarwa babu laifi ta fuskar ladabtarwa, amma ta fuskar san kai shine bai halatta ba.
Alhamdulillah. Akan kalla, kai magana kan sujada ta tilawar Qur'ani, idan mutum yana sauraro kuma yana da alwala, to idan aka yi sujada din ya faɗi ya yi sujada, me zai faɗa a lokacin da goshin shi yake ƙasa? Akwai wata addu'a ce ta musamman ko kuma dai?
Abin da ake faɗa na cikin sujada a cikin sallah shi zai faɗa. Sannan kuma ya yi addu'a ya roki Allah bukatunsa. Inda manzon Allah ya yi bayani akan cewa sujada wuri ne na roƙon Ubangiji. Yace wa amma sujud fajtahidu fihi bid-du'a fa qaminun an yustajaba lakum.
Na'am.
Lokacin da goshin ku ke ƙasa, ku nace wajen yin addu'a, ya dace a an samu ku addu'o'in ku.
To sai tambaya ta farko mai ta tana cewa wai shin Allah ga ta malam, su ne dai suka ba da kuɗin marayu aka ajiye a banki, sai wanda aka bashi ya je ya ajiye sai ya ce bankin ya karye a kan. To shin wajibi ne dole akan shi ya biya, ko kuma haƙura za su yi, ko kuma ya za a yi akan?
Bincike ya kamata a yi.
Na'am.
Wanda aka baiwa ajiya ta dukiyar maraya daga ba sai ya zo ya ce wai kuɗin ya kai su banki, bankin kuma ya karye.
Na'am.
Bincike ya kamata a yi.
Na'am.
Shin gaske ne abin da ya faɗa? Idan an bincika an gano gaske ne abin da ya faɗa, banki ya karye, haka ne, kuma kuɗin na ciki sun makale a bankin. To kuma sai a sake yin bincike na biyu. Shin yana da halin da zai iya biyan wannan kuɗin ba tare da ya tagayyara ba? Domin yara ne marayu, ba su kai baligai ba, balantana a ce dole sai sun yafe. Inda manya ne masu hankali suna da dama su ce mun yafe ko mu yafe ba. Yaro ko ba a tursasa a ce dole ka yafe ko kuma a kaza. To idan yana da halin da zai biya a waɗansu kuɗinsa, to mafi kyau a gare shi, mafi tsira a wajen mahaliccinsa, ya ɗauka ya biya marayu, shi ya nemi ladansa a wajen Ubangiji. Idan ko baya da halin abin da zai biya kuma ya tabbata lalle gas, wato sai a duba a ga idan yaran sun girma za su iya yafe masa ko ba za su iya yafe masa ba. In za su iya yafe masa su kenan, idan ba za su yafe masa ba kuma ya ƙoƙarin ya biya su kenan, ko da kaɗan kaɗan ne. Amma idan kuma ya tabbata ma mutum dama ƙarya yake yi, bankin da ya kai ajiyar daban, bankin da aka ce ya karye kuma daban, to kaga a nan gurin maha'inci ne, sai a nemi a fitar da kuɗin ko ta hanyar hukuma ne. Da akwai azzalumai irin wannan masu cinye dukiyoyin marayu.
To sai tambaya ta gaba mai ita tana cewa wai shin Allah ga ta malam, kani ne ya wa ne dai ya saki matar shi, sai kuma kanin shi shakiki ya aura, kuma yana nan yayin Najeriya nan da rai. To aka yi ta dambarwa, suka ce to bari za su zo su yi tambaya. Shi na cewa ai haka din ba ta haramta ba a garin shi. Ana cewa to yayanka ne ba? Eh, yayana ne. Ku bai malamai mana. To shi aka maka yaya wannan abu yake?
A gaskiya ta fuskar nassi na shari'a, babu wani nassi da ya hana mutum ya auri matar wansa ko kaninsa. Wa ya iya auren matar kaninsa in ya sake ta ko in kanin ya rasu. Kane na iya auren matar wansa in ya sake ta ko in ya rasu. Wannan shine abin da yake ta fuskar nassin shari'a. Babu wani haramci a tsakaninsu ta fuskar aure. Amma idan har ya kasance abin na iya haifar da rabuwar zumunci tsakanin kane da wansa, to mafi kyau shine ya ƙyale ta, ba dan ta zama haramun a kansa ba, sai domin ƙoƙarin tsare zumunci da ke tsakanin shi da dan uwansa. Tunda dai akwai matan da zai iya aure, ba wai ya rasa dukkan mata ba ne na duniya. Da haka zai iya ƙyale ta je auro ta dan a sami wanzuwar zumunci a tsakaninsu, kar su bata.
To sai tambaya ta gaba ta wata ‘yar uwa tana cewa wai shin Allah ya ga ta malam, an ce maganin itace wanda babu wani sharaɗi a jiƙa a sha ko a jiƙa a shafa, wannan babu laifi. To ina ga wanda za a ce ki hau kan dutse kafin ki sha, ko kuma ki yi tsirara kafin ki sha, Ko kuma in za a je ɗebowa za a tafi da wani hatsi a watsa gabar a watsa tukuna a ɗebo. To shin wannan shi kuma yaya yake a karamar kallawa da za a sa wani shan?
Wannan tsafi ne, sihiri ne, tsafi ne, bai halatta ba.
Allah.
Duk wanda za a ce a yi irin waɗannan ababen da aka lissafa cikin tambaya, to bai kamata a yi amfani da shi ba.
Na'am. Na'am.
In dai mutum yana son ya tsira da imaninsa.
Allah.
In kokin gwammace gara buƙatar ki ta duniya ta biya, idan ya so ko ta lahira ba ta biya ba babu komai, to kin ga wannan kuma babu yadda za a iya yi da ke. Allah ya kawo labarin waɗansu cikin Alkur'ani ya ce istahabul hayatid dunya alal akhirah, sun fifita rayuwar duniya akan lahira. Akwai waɗanda sun yadda in dai buƙatar su za ta biya a duniya ko ma me zai faru ya faru a lahira. Har akwai waɗanda suke cewa saboda tsabar jahilcin su wai da kunyar duniya gara kunyar lahira, dan cimma wata buƙata ta duniya. Irin wannan jahilci ne, mutum ya jahilci Ubangiji da jahiltan ma mecece lahira shi ya kawo irin waɗannan maganganu. Allah ya tsare mu.
Amin. Sai wata ‘yar uwa ta ce, shin Allah gata malam, salatu tasbihi mutum yana yi wa mutum yana iya yi wa mamaci ko kaman uwa ko uba wanda bayi da rai kuma da niyyar shi?
Gaba ɗayan sallah kowace iri ce, babu wata sallah da ake yi wa mamaci a ce bari in yi sallah a madadinsa shi ya samu ladan. Na'am.
Na'am, sai wata ‘yar uwa tana cewa Allah ya gata malam, da Allah dan yi gargaɗi. Akwai bazawari ya fito yana so na nema ina son shi, kuma mutumin kirki ne yana kula da addini, amma sai aka ce mahauci ne. Sai aka ziga iyaye na ɗin shikenan wata kaka ta tsaya je ba yadda za a yi su a duniya ba ta auren mahauci. Don Allah ya karama Allah a yi gargaɗi.
Wato al'ada ce mummuna ɗaukan cewa ba a baiwa mahauci aure, wannan al'ada ce mummuna ta ci karo da addinin musulunci. Babban abin da ake buƙata ga mutum ya zanto yana da riko da addini, yana da halayya ta gari, kamar yadda manzo Allah ya bayyana cikin hadisi. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Idan mutum ya zo neman aure wajen ku kuma ya zanto kun yarda da addininsa da ɗabi'unsa na gari, to ku aura masa idan ya tashi neman aure din. In ko har ba ku yi haka ba, to za a samu gagarumar fitina cikin addini da kuma fasadi a ban kasa. Da haka idan mahauci yana da ɗabi'u na gari da halaye na gari da shikenan, wannan shi ake buƙata wajen mijin aure. Yanzu kuma menene amfanin ga wani mutum babban jami'i ne na gwamnati, amma ba ya durko da addini, manemin mata ne, cikakken ɗan giya ne. Kaga wannan mutane ba sa tambaya, tun da ya zama babban ma'aikaci na gwamnati a jiha ko a tarayya, shi ba a tambayar cewa menene shi, dan da nan sai a bashi aure. Amma gashi manemin mata, gashi cikakken ɗan giya, gashi ɓarawo, gashi kaza, duk wannan bai dawo mutane ba. Tun da yana da gida, yana da motar shiga, yana da kaza, yana da shiga zai fito, za a ci mai kyau, za a sha mai kyau, za a daura tufafi na garari, shikenan wannan duk babu komai. Amma wanda yake komon salahar mutum da halinsa na gari, to kuma sai ga cewa mutane ba su damu da shi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da Allah yake sa albarkar aure ya kasance babu ita. Da yawa sai a je in wannan ɗin aka kalla, sai ka ga galibin matan da suka fi shan wahala a duniya su ne matayen da suke wajen waɗanda ake ganin sun fi kowa kuɗi ko sun fi kowa muƙami. Su suka fi shan wahala, sai dai ba za su faɗa ba. Ke wahalar ki kina rigima ne cewa za a miki atamfa wannan sallar ko ba za a miki ba. Ita ba ta da wannan matsalar, akwai atamfofi babu iyaka a cikin abin nan ɗinta. Amma ba ita ba miji, ce wata 6 mijin baya tare da ita. Da ya shigo gida yana gindin talabijin, ya buɗe wannan channel, ya buɗe wannan channel, da zo ma ta ga yadda shi ina yini yayi banza da ita. Ina yini, da Allah na ji lafiya lafiya. Ya buɗe wannan channel, ya buɗe wannan channel, haka fa yake ba. Ko yana kan kwamfuta, wata 6 ba ruwan shi da ita. Idan ta yi ado ma bai sani ba, in ba ta yi ado ma bai sani ba, ta canja atamfa bai sani ba, wace atamfa ta sa, wanda ya saya, wanda ta saya da kanta duk bai sani ba. To kin ga wannan ita take konuwa a zuci, take cikin wahala, ga ta da atamfofi masu kyau, fes fes za ta je gidan biki ku yi sha'awarta, amma ta ciki na ciki. Idan ta je aka yi haihuwa a wani gida har murna take, ita yaushe za ta haihu da mijin, dan baya kula ta. To amma yawanci mutane ba sa gane wannan, sai ya kasance wannan riba ta rayuwar duniya ita muke kallo kadai da sauransu. Ita kuma rayuwar duniya titi ne na zuwa lahira. Da haka dole mutum zai kalli wani titi yake kai wanda zai kai shi lahira din.
Kar ya kasance a duniya din mutum ya kama titin da ba yake ba mai kyau ba. Da haka ya kamata ku kiyaye wannan. Ina ƙara jaddadawa cewa ko mahauci ko wace irin sana'a mutum yake da in ce sana'an nan ta halalce ya nemi aure za a bashi. Al'ada ce mummuna kuma maguzanci ne cewa ba za a baiwa mahauta aure ba, wannan bai dace ba cikin addini.
Sakamakon Allah, don ta kayi wannan bayani, wani dan uwa ya ce to Allah ga ta malam, don Allah bari mu tuna maka, mata yawanci suna neman addu'a ta cewa Allah ya ba su miji nagari. To me zai faru idan Ahlus sunna ya fito mai addini, in suka leƙa yana da gida ne? A'a, baya da shi, a sai dai gidan haya. Matan shi nawa ne? Ƴaƴan shi kaza. A'a, gidan je shi cikin wahala. Da zaran wani daban ya fito wanda ko ba Ahlus sunna ba kamar da ka faɗa, shikenan kawai sai su aura. Kuma daga bayan sun je suna sha wannan wahala din, sai su dinga rubuto wa wancan Ahlus sunna din na daɗin cewa wallahi gashi yanzu tayi nadama, gashi tayi kaza, gashi tayi kaza. Ga akwai irin wannan guda ɗaya, biyu, uku wanda muka shaida irin wannan haka. To saboda haka waɗanda za su ce ɗin nan ayi mana, muna neman maza nagari, ayi mana addu'a Allah ya sa mu samu aure. To wanda in aka samu mai addini ɗin nan, to shikenan a haƙura, kamar yadda Malam Ja'far ya faɗa yanzu. To ai mun kowa ba haƙura ba, to kuma za a zo a shiga wani hali kuma wanda yake nagari. Yawanci haka suke yi akan.
Khalid, matsalar ce tana da kyau a kalle ta da bangarori guda biyu.
Ba shakka.
Na yarda cewa komin yadda mutum ya fahimci sunna, yake ta riko da sunna, kuma yake kiyaye dokoki na Allah, za a ba shi aure ne idan yana da abin da zai ciyar da matar, yana da inda zai ajiye ta. Amma idan ya kasance yana da riko da sunna, yana da azumin Litinin da Alhamis, ga itikafi, ga qiyamul laili, amma ba da aikin yi, kaga ba za a ba shi aure ba. Shi kuma kare da haushi ya ce ya gani Ahlus sunna na rasa aure ba maka. Don kaga akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda wata mace ta zo tana neman shawarar sa, zawarawa guda biyu sun fito wajen magana aurenta. A ciki akwai Muawiya, na biyun su kuma shine Abu Jaham. Ta ce cikin su ya kamata in aura? Manzo Allah ce ko ɗaya karki aura, ko ɗaya. Kaga sahabban sa ne. Akwai sunna din da tafi sahabi? Yanzu akwai wani Ahlus sunna yanzu a ban kasa da yafi sahabi? Amma manzo Allah ce ko ɗaya karki aura. Ta ce saboda me? Yace Abu Jaham dukan mata ke, sandarsa tana kan kafaɗarsa kullum, da kin wani abu babu wani maganan wa'azi, kawai duka zai. Yace ni ko ba zan baki shawara ki je ki ci duka ba, inda a ce zai fara da mataki na wa'azi kafin a zo duka, to wannan da. Yace Muawiya ko bai da kokobo, wahala zaki sha ta fitar hankali. To kaga idan muka kalli wannan hadisin ya za mu kenan?
A'a, gaskiya da
Saboda haka akwai Ahlus sunna da zaka ga mutum yana da riko da sunna, da ka gan shi kan Ahlus sunna number 1, to amma bai da aikin yi. Wani kila ya raina sana'ar baya yi, wani kuma a'a yana da aikin yi amma aikinsa na iya riƙe mace ɗaya ne kadai. Wannan kuma na faɗa cikin tafsiri. Duk mutumin da halinsa riƙe mace ɗaya ne kadai ba zai iya riƙe ta biyu ba, ganganci ne ce zai ƙara ta biyu ko ta uku. Dan kaddara in baka da halin, ai Ubangiji ta'ala ya ce ka yi haƙuri har sai ka samu. To ashe ko idan kana da ta ɗaya amma kana son ta biyu kuma baka da halin ta biyu, yi haƙuri har ka samu. Da abin da Allah ce wali yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Wato waɗanda ba su da ikon aure to su yi haƙuri har Allah ya wadata su daga falalarsa. Ko manzo Allah ce su yi azumi in mutum baya da shi. To kai kana da akwai guda ɗaya ce amma kana son ka ƙara da wata. To amma ko baka da halin yi, ba za ka zo kawai ka ce na dogara ga Allah zan yi aure ba. Wannan ganganci ne, dan shi ke kawo matsaloli da dama. Amma a'a, mutum yana da aikin yi, yana da samun sa wanda za a iya rikewa ba ya bawa fallasa. Biki rasa abin da zaki ci ba, sai dai bai kai irin na gidan su wance ba. Biki rasa tufafin da zaki daura ba, amma bai kai irin na gidan su wance ba. Wannan dama haka sunnar rayuwa take. Ubangiji ta'ala bai sa mutane su zama ɗaya matakin su na tattalin arzikin ƙasa da samun su da abincin su da suturar su kawai ya zama uniform ba. Dole wani ya fi wani, ko lokacin sahabbai wani ya fi wani. Amma abin da ake gudu shine ke ɗauka cewa ke dole sai mai hali kaza, sai mai hali kaza. Kin riga kin kasa mazaje din kashi kashi, ga wanda yake mai matsayi irin na kaza, ga mai daraja ta biyu, ga mai daraja ta uku, ga mai daraja ta ƙarshe, wanda sai an rasa kowa a kula shi. To wannan shine wato ba a matsayin addini kike kallo ba kenan. Sai Allah ya baki mai daraja ta ɗaya din, komai kike so zaki samu, ya baki kuɗi, ya baki kuɗin zumunci, ya komai.
Shi kadai kawai zaki rasa, amma fa komai kin samu, amma shi kadai ne zaki rasa. Ko kuma shi din gashi naki ne amma kuna sharing da waɗansu a waje. In sun ga dama ma su bugo miki waya su faɗa miki bakar magana su ce gashi a wajen mu ba zai zo gida ba yau, kuma ki ga bai zo din ba. Akwai mata na waje da suke da wannan hawa din har ta bugawa matar gidan waya ta ce gashi a nan gurin, ya kina da magana? Yau sai dai ki kwana empty, gashi a nan ba zai zo gidan ba. Muguwa, wai ita ce muguwa ba wata ta miki muguwa, wai ko ta miki muguwa. Kaga wannan ai jarraba ce ta Ubangiji. Kuma ya zo gida kina ɗari ɗarin ki masa magana, ba kiyamun laili bai ke balle ki girmama shi. Kina ɗari ɗarin ki masa magana dan ki ba ki son a tamfar ki ta canja, kalar miyar ki ta canja. Dan haka zaki tai masa ladabi, kuma fasiki kina tai masa ladabi. Ba ruwan shi da Allah ko manzon Allah, ya kauce ta farkin manzon Allah, amma kina tai masa biyayya. Wallahi waɗansu matan kamar irin wannan mazan ba suka taɓa yawa suke wa biyayya. Amma salihi bawan Allah shi ya fi shan wahala wajen mata, su suka fi garawa. Kai ka ce addini dandanan kaza aya, dandanan kai wani kaza, to kai ne zaka gane kuskurenka daga baya. A wurin su fa gani suke wato kuskure kai da ka ɗauka cewa wai kai sai aya sai hadisi sai kaza sai kaza. Su dai kawai wani wanda zai shigo tun daga ƙofar gida a madadin sallama ya fara shigowa da ashariya, to sai a shiru a yi ladabi, ba dan Allah ba fa. Yawancin ku waɗansu daga cikin ku haka suke, amma akwai mummunai kanitai waɗanda suke nagari, sai dai kuma tunda ba a rubuce ki akan goshi ba za a iya ganewa ba. Eh, ba kama bace ba. Wata din zaka ga cewa eh da cikakken hijabi, amma wallahi in ta je gida tana gasa mijinta abin tsiya sai yayi kamar ya kuka. Haka ne lamarin yake. Ma'ana dai waɗansu sukan ɗauka addinin nan wato a cikin tufafi ɗin yake ko kuma a cikin kaba ta waje, mazhar da mutane za su gani. In namiji ne sai ɗauka a da barin gemu ɗin da rigarsa bata wuce idan sawo ba da komai, ko shakka babu wannan sunna ce kuma haka ake so namiji ya zama. Amma sai ɗauka wannan ne kaɗai addini, ba mu'amala ta gari, ba hali na gari, ba kaza ba kaza. Ita ma matar wata sai ta ɗauka haka ne, wanda wannan dukkan kuskure kurakure ne da ya kamata mu gyara mu canja, wato a sami canji a cikin lamuranmu.
A sai takarda ta gaba mai ita ta ce, to Allah gata mala, ni akwai abin da yake damuna. Ta ce mijina in ya dawo daga wajen aiki ko kuma idan ya zo da kaya, nakan yi gudu in zo in karɓe shi kuma in rungume shi in mishi ayoyo. To amma kuma idan ya zo da abokan shi sai ina jin nauyin in je in yi masa irin wannan abin da nake mishi ne kaɗai ɗin. Kuma in ban yi ba kuma sai ya ɓata rai a karmakalla. To shi yaya zan yi ne a karmakalla?
To ku saurara. Na farko dai Allah saka miki da alkhairi bisa ga abin da kike yi. Sannan na biyu, ni a shawarata, ko da sun zo dan dai ki je ki tare shi, sai dai ba duka komai kike masa ba, ke da shi ke kadai, ba duka zaki masa ba lokacin kuma a gaban mutane. To amma alal akalli kar ya rasa duka. Bai samu duka ba, bai kuma rasa su gaba ɗaya ba. Wannan din zai sa su kuma din su ma su je gida su riƙa jin haushi, su je a yi musu a gida. Ko wani ya je ya faɗa a gida shi ma a yi masa. Duk wanda ya ji haushi ya je gidansa shi ma a yi masa. Musa akwai wanda a gida din ba a yi masa shi ma.
To sai tambaya ta gaba, ‘yar uwa tana cewa shin Allah ga ta malam, an yi magana na itace, shin yanzu akwai gurin da za ka je waɗansu malamai a ce za a karanta Yasin, ko su su karanta ko kuma su ce kai ka karanta don neman biyan bukatarka, a yi tawassuli da ita. To amma sai a ce fa sai an yi yanka tukuna.
Wannan haramun ne kaulan wahida. Babu wani abin da za a karanta ko wata addu'a da za a yi a duniya a ce sharaɗinta shine sai an yanka. Duk inda kuka ji wannan, ko Qur'ani aka sauke, ko sauro ba za a yanka ba.
Ko sauke Qur'ani. Allahu akbar.
Ballantana wani dan akuya ko wani abu nan. Kawai malamai suna damfarar mutane ne.
Allah.
Wannan duk karerai ne da bidiyoyi da mutane suka kawo cikin addini.
Cin naman wannan abin da aka yanka fa akram Allah, idan kuna makota da irin wannan suka yanka suka ce ga sadaka.
Wallahi mafi kyau kar mutum ya ci. Wallahi mafi kyau dai mutum ya kaurace masa. Shine abin da yafi dacewa.
Allah.
Dan ka nuna wa mutane kai musu inkari, dan wani lokaci in za ka yi inkarin wata barna sai ka yi irin wannan fito na fito da ita din gaba ɗaya. Sannan ka iya yakarta.
To sai tambaya ta gaba, ‘yar uwa tana cewa Akramakallah, mu ne muka tsinci kuɗi a gidan biki. Sai na gaya wa ƙawayena, sai suka ce ake shiru kawai, in ba a tambaya ba shikenan sai mu rabe. Shikenan can sai suka raba ɗin. Can yamma ta yi za a tashi tafiya, ta ruwa laika jikanta ne ya ga ita ce, jama'a don Allah ba wanda ya ga kuɗi na. Ita ce to gashi an yi cigiya, ni dai ga nawa, don Allah ku kawo aje a mayar mata. A tsoron ta nake ji kaza kaza kaza, sai suka ki biyan ta, ita kuma zuciyar ta ya riga ya kare. To akramakallah, sai suka rinjaye ta dai aka bar gidan bikin haka. To yanzu dai abin yana damunta, ita wannan ita kaɗai wanda ta tsinci kuɗin. To wai yanzu zuwa za ta yi ta nemi wannan matar ta ba ta nata na gefenta, ko kuma wajibi ne ta ba ta handa wannan mugayen ƙawayen nata a karmu?
A'a, na gefenta kawai za ta bayar, in har za ta iya samun ta, ta je ta kai mata na gefenta.
To ta ce mata yaya, sauran yana wajen su wance da wance ko kuma?
A'a, kar ta yi wannan dogon bayanin dan sai ya haifar da wata rigima da tashin hankali. Abinda za ta ce ita dai a cikin kuɗaɗen nan da ake jin tana jin cewa sun karkasu ne kashi kashi, amma dai ga wanda ya ita ta gansu ko suna hannunta dahir. Ta bayar, ta dai san dabarar da za ta yi, ba sai ta hada husuma ba. Amma su waɗancan da ya kamata ta same su ta ce to wallahi ko ku kawo naku ko in je in fallasa. Wallahi ni dai zan bayar, kuma wallahi idan ba ku kawo naku ba zan je in fallasa. To wannan kila sai su ji tsoro su bayar sai a je a biya, wannan yafi. Dan wannan ha'inci ne, dan ga ka'ida ba wai da mutum yayi tsuntuwa zai cinye ba, sai mutum yayi cigiya. Sai mutum yayi cigiya har tsawon shekara guda mutum zai yana cigiya kafin ya halatta ya ci abu.
Daga ta wala ka tuna mun wani abu. Wani mutum ne, wani dan sane ne yayi sane, yayi mutum sane. To kuma da wani jami'i ya gan shi irin nan tsohon kayan nan, sai je kama shi sai ya ƙwace kuɗin duka. Sai ce to wallahi ni an masa sata, na masa sata, kaji kaji na ga maka. Yace baba baba zo akwai ina kuɗin ka? Sai ce babu. Sai ce to ga wannan sauran yana wajen wancan mutum, ka gashi ga can ba shi sauran yana wajen shi. Shikenan sai maza maza sai ya ce an fasa sata.
Inda za ta fallasa suka zai yi kyau.
Wallahi.
Ta faɗa musu cewa in har ba su bayar ba za ta fallasa su, hakan zai yi kyau.
Sai tambaya ta gaba, yar uwa tana cewa shin Allah gata malam, wai waɗansu suna cewa wai naman kare da naman gafiya da na kuliya da na kura wai duk halal ne a karamakallah?
A'a, na kare haramun ne.
Yawwa.
Na kare haramun ne. Na'am.
Sai tambaya ta gaba, mai ita tana cewa shin Allah ya gata malam, ni ne mai gidana ya yi tafiya, a kafin ya yi tafiyan sai ce in kama mana haya na wata 5. Sai na ce ba da kuɗi, ko ta kayan ɗaki na an siyar in kama haya, in biya mana kuɗin haya, zai biya kuɗin haya. Sai na ki, shikenan sai ya yi tafiya ba sallama, kuma shekara 5 kenan aka makalla. Shin yaya hukuncin aure na? Shin zan iya zuwa in yi aure ne ko kuma idda zan yi ko kuma takaba ko kuma yaya zan yi?
Kotu zaki je.
Na'am.
Idan kika je kotu, alkali na da ikon kashe auren. Ya kuma baki takarda ta cewa kotun unguwa kaza ta wuri kaza ƙarƙashin alƙalancin wane an kashe wannan aure.
Na'am.
Sai ki zo ki yi idda, idan kika yi idda sai ki yi auren ki. Ko da ya dawo ke ba matarsa ba ce.
Sai tambaya ta gaba ta ce shin Allah ga ta malam, an ce duk wani aikin ibada baya kan mahaukaci. To idan mahaukacin ya ba haukar Allah da annabi ba ce, ya sha waɗansu ƙwayoyi ne suka haukatar da shi, kuma daga baya zai samu lafiya a cikin ibadojin shi game da azumi da kuma sallah, wanne ne zai rama ko kuma ba zai rama ba?
Ko da mutum shi ya sha wani abin da ya gusar masa da hankali, to dai ba zai yi wannan ibadar ba, ba za a ce ya rama ta ba. Sai dai a nan gurin akwai bambanci tsakanin shi da wanda larura ce Allah ya dora mashi. Shi kan rashin yin ibadar ba zai sa ya samu zunubi ba, amma wanda shi kan shi ya sha abin da ya gusarwa kansa ba, ya kaga rashin yin ibadar zai sa ya samu zunubi kenan. Shi ne bambancin su, amma dai ba zai rama ba.
Sai tambaya ta gaba, mai ita tana cewa ‘ya'ya ne guda biyu ‘yan mata suna makaranta, suka ce Allah ya gata malam kaɗan yi wa'azi ko da a wa'azin maza, don ta ce wata yana zuwa. Ya ce ya hana mu sakat akaramakallah, baya bari muna fita, baya bari muna zuwa wajen wa'azi, kuma mazanmu na aure ma suka za su nemi mu, ya ce a sun ce ba za su yi aure yanzu ba, suna makaranta.
Alhali kuma ba mu muka faɗa haka ba. In mun je makaranta din, in an yi magana mu ce ka je wajen babanmu, in ya zo ya ce kai sun ce suna makaranta ba za su yi aure yanzu ba. Kuma ko ziyara ma akara makalla ya hana mu zuwa wajen ƴan uwan uba ko ƴan uwan uba, ƴan uwan uwa ko ƴan uwan uba. To shin akara makalla wannan hali da muke ciki, a har ɗaya daga cikin ƴar umu tana mishi mugun addu'a. To mu ko mun rasa wanda za mu je mu gaya wa. Muka ce a'a, bai kamata a yi mishi mummunan addu'a ba, mu yi ta roƙon Allah da ya gyara halin shi. Kuma wannan akar magana don Allah a taimake mu a ɗan faɗa a cikin wa'azin maka.
Insha Allah ta'ala za a faɗa in dai ban manta ba sai wani ya rubuta ya ata.
Na'am.
Wato dai yana da kyau mutum ya ɗauki mataki ɗin akan ‘ya'yansa, ya lura da zirga-zirgar su, saboda yanayin yadda tarbiyya ta barbare a halin yanzu.
Na'am.
Amma wannan baya nufin kuma shiga haƙƙin su hatta wurin karatu ba za su je ba, ko su je zumunci wajen dangin su ko ƴan uwansu.
Na'am.
Wannan kuskure ne, ko shakka babu mummunan uslubi ne ta fuskan tarbiyya.
Sai tambaya ta gaba, wata ‘yar uwa ce ta rubuta wata doguwar takarda, amma sai na takaita tambayoyin saboda akwai alaman amfani a ciki, sai na ɗauko tambayar kawai. An cika fuska guda kuma an juya nan ɗin ma an sake ci gaba da rubutu. To amma a maganar da ta ce akramakallah, ita tana bakin ciki ne an je an mata tiyata. Mijinta da ya kai mata za ta haihuwa, sai aka kai ta asibiti, sai aka ce za a yi mata tiyata. Sai ta ga maza ne suka zo suka kewaye ta. Sai ranta ya ɓaci, sai ta nuna ɓacin rai. To ba ta sani ba da aka ɗan mata wata allura shi kenan ta yi barci, shi kenan sai ta tashi ta ga kawai mazan ne suka yi mata tiyata. To sai bakin ciki ya kama ta, sai ta zo ta cewa mijinta, dama tana da ilimi. Ta ce wa mijinta, don Allah ka bari in koma makaranta in je in kama hanyar dukta, don duk abin da requirement din da ake nema ina da shi. To abin bakin ciki wai sai mijin ya hana a karama. Duk requirement da ake nema wanda za ta yi ilimin dokta tana da shi, amma sai mijin ya hana. Don Allah a yi wa maza wa'azi irin wannan din, don Allah su bari don ta je ta rufe asirin mata na musulmi.
Wato kaga wannan a aikace dai ya kamata da ya fahimci matsalar.
Wallahi.
Tunda dai gashi yanzu ita ce matsala ta kama kuma dole ya tafi ya barta a hannun maza din.
Wallahi.
Wanda wannan kaɗai ya isa ya sa a gamsu cewa a sha akwai buƙatar mata din su yi karatu na zamani ko musamman wanda ya shafi ɓangaren kiwon lafiya. To matsalar da ake fuskanta a nan, wato waɗanda suke karatun sukan so karatu kaɗai, ko da tarbiyya za ta rushe a ciki, ko da za a samu waɗansu illoli. Waɗanda kuma ba sa son karatun su kuma sukan yi faɗa da ba sa son karatun. To amma dalilan da suka sa ba sa son karatun sai su ki tsayawa kan yaya za a bi a warware su. Shi kuma ba kamata ya mu ce ba ma son